Ya ce malam, ni ne yau bayan sallar azahar, a bayan sallar asar na shiga masallaci na kwanta don in huta. Ya ce ina bacci an kusa shan ruwa sai na tashi, sai na samu wani ya zuba mini sufa gulu a bakina. Ya ce malam, an yi ta ƙoƙari a cire min wannan super glue ɗin, har fetur an saka, a ƙarshe dai ban sha ruwa ba har bayan sallar isha. Na haka malam ka yi kira ga waɗanda suke yin bacci a masallaci su ankara.
Allah ya sawaƙe. Wato wani abun za ka yi mamaki ƙwarai da gaske idan ka ji ana faɗa. Yanzu mutum mai imani zai iya ɗan uwansa yana bacci a masallaci ya zo ya zuba mai sufa gulu a leɓen bakinsa. To wannan Allah ma ya taimake shi bai sha sufa gulun ba, da ya wuce maƙogwaronsa fa zai iya kashe shi. Amma wannan mutumin da ya wannan aikin ya cika mara imani. Allah, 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 Allah kai mana maganin shi. Allah ka shiryar da shi, Allah ka sa ya gane, Allah ka sa yayi na farko yayi na ƙarshe. Idan ba mai denawa ba ne, Allah ka hana shi hannun da zai je ya liƙe bakin wani ya sa mai sufa gulu da Ramadan. Kaga wannan ya sa shi kamewar baki na dole kenan wannan. Allah ya sauwaƙe. A wannan ila iyaka kawai mu ce mai yin wannan ɗabi'ar Allah shirye da shi kawai shikenan. Ita ta isa, ni ban taba ga wannan rashin mutunci irin wannan ba. Mutum yana kwance ka je ka zuba mai sufa gulu a bakinsa ka liƙe shi, kaga bawan Allah bai sha ruwa ba sai bayan isha'i. Kaga wannan fa sai an je asibiti fa, wataƙila sai an yanke leɓen ma. Ka lalle garin nan akwai maƙetata. Allah ya sauke.